Al-istihsanu ma bara'atin asliyatun khulfun yaqa. Qawlu sahabi mursalul maslahati kazaka aidan amalul madinati tasdiqu ma'sumin wal istiqra'i wal akhdh bil akhaf za intihai. Gama da wannan. Saddu zara'i. Akwai wata ka'ida da malamai suke aiki da ita, sunanta saddu zara'i. Wa ita barna a toshe ƙofar da za ta kai a yi ta. Ba ɓarnar kawai ba, abin da zai jawo a yi ɓarnar a ɗau mataki a kansa. Yanzu kaga da Allah ya hana zina, sai toshe ƙofar yinta ta ɓangaren mata guda bakwai, ta ɓangaren maza guda ɗaya. To da mata za su kula da wancan abu bakwai, mu mu kula da wannan abu ɗaya tak, to da wuya a samu zina. Su mata suna jawo zina ta ƙofa bakwai, su ko maza suna jawo zina ta ƙofa ɗaya, ɗaya tak. Ƙofa ta farko, idan mace za ta fita ta rufe duk jikinta, ka a ga ko'ina sai tafin hannunta da fuskarta. Ita ma fuskar idan kyakkyawa ce matar kuma tana yin kwalliya a fuskar, to ita ma fuska a toshe ta, a rufe ta. Saboda akwai mai tsananin kyau, akwai mai tsananin muni, akwai mai tsakaiciya. Suka ce mai tsananin kyau ta rufe fuskarta, mai tsananin muni ta rufe fuskarta. Da ita wannan da an ganta za a yi ta ganin abu mara kyau, ana kushe ta, ana zaginta, ana ɗaukan alhakinta. Waccan kuma za ta ɗau alhakin mutane, wannan kuma za a ɗau alhakinta. Kyakkyawa za ta ɗau alhakin mutane, mummuna kuma za a ɗauki alhakinta. Duk wanda ya ga kyakkyawa zai yaba, kaga ta ɗau alhakinsa. Wanda ya ga mummuna zai kushe, kaga ya ɗau alhakinta. Yasa abu na farko su rufe tsiraici. Abu na biyu su rufe kwalliya. Domin abin da ke jawo ai wancan ɗayan nake gaya muku, kallon tsiraici da kallon kwalliya. Ita kuma mace ko miliyan ka bata za ta kashe don ka kalle ta. Ɗinkunan da mata suke yi, da shafe-shafen da suke yi, da ƙarin gashi, da jagira, da ja'ido, da wannan jajan baki, da kwalli, da hoda, da gazal, da ƙunshi, da kayayyakin da ake sa masu matsa jiki ko masu bayyana sura, duk dan a kalle su. Da mace duk za ta yi wannan ta zo kusun kui da kai, ta za ta yi me a jikina ne, me ya faru ne suke wani kakkau da kai? Saboda ba wulakancin za ka wa mace irin ta so ka kalle ta kaki. To kaga ta bayyana tsiraici, za ta ji hankalinmu mai ta kallo. Ta bayyana kwalliya, za ta ja hankalinta ai ta kallo. Ta rangwada muryarta, dole za ta ja hankali a juyo kanta. Ta fesa turare, dole za ta ja hankali a ta jin ƙanshinta. Can da ido, nan da hanci, nan da kunne. Muryarta za ta yi mana daɗi a kunne, turarenta zai mana ƙanshi a hanci, kwalliyarta za ta yi mana kyau a ido. To kaga da tsiraici da kwalliya ido zai kalla, murya mai daɗi kunne zai ji, ƙanshin turare mai tashin ƙanshi hanci zai ji. To sai kuma haɗuwa shine ko ragowar ukun su kuma akwai halwa, akwai ikhtiladi, akwai ittisali. Alkhalwa, ku shiga wani guri kai da mace ba kowa daga Allah sai ku biyu, ba matarka ba, uwarka ba, uwarka ba, haka ajana ba ta ci kwalliya ku shiga ɗaki kai da ita. To me kuke? To sai kaga sai shaidan ya matso da kai, ya matso da ita, sai aga waye mara kunya ne zai fara taɓa wani. Ikhtiladi kuma a ce a dinga zama guri ɗaya da maza da mata ana cakuɗa, mace a jikin namiji, namiji a jikin mace, kamar da ake zaman mota, zaman babur, da har zaman makarantu ma haka ake. Daga baya ne da musulunci zo ake wawariya.
Ittisali kuma shine a fara taɓa jikin juna ta hanyar ko gaisawa ko runguma ko kiss ko wani abu. To shedan da ya samu ɗaya daga cikin bakwan nan, shi an masa daidai. Sai kuma duk inda aka yi laifi, in ka bincika, ɗaya daga cikin bakwan nan ne ya jawo. Ko na ji muryarta na ji daɗi, ko na kalli adanta ya burge ni, ko na kalli tsiraicinta ya ɗau hankalina, ko na ji turarenta ya mun ƙanshi ya ta mun da sha'awa, ko mun shiga ɗaki ni da ita, ko mun shafi juna, ko kuma mun kaɗaita. Su ne. To in mata suka kiyaye bakwan nan, to kaso 95 na zina ya mutu. Mu kuma wa kullil mu'minina yaghuddu min absari. Allah ya ce to ku ko muminai ku rintsa ido. Wannan dokar ta fi kowace wahala wahala bi. Wannan dokar ta fi kowace doka wahala bi. Ka gan mu nan idan mu mun kasa rufe shi wallahi. Doka ce ga ta ƙarar Alƙur'ani, kuma Allah ya faɗi hikimarta guda biyu, ce ya gudu wa ya hafazu furujahum zalika azka lahu. Wannan shine tazkiya, shine yake ba mutum matsayi a gurin Allah. Ibn Qayyim ya ce shi ido da ka gan shi ɗan saƙo ne, da ya gani zai aika wa zuciya da risala in abin ya burge zuciya. To ita kuma kallon nan zai haifar maka kai kuma da abu biyar: nazaratun, faftisamatun, fasalamun, fakalamun, famau'idun, faliqa'u. Ai sai an fara kallo, komai da kallo yake farawa. In ka kalli mace ta yi maka, to me ake fara yi na biyu? Faftisamatun, sai a yi murmushi. Ya biki ji ba, ya me ake ciki ne? Kai ba baka ji ba, me ake ciki? To kaga wannan murmushin ya nuna cewa an samu alaka ta biyu bayan alaka ta bayan kallo. Wata samatu fasalamun, eh, ya kina lafiya? Sai a fara gaisa, ya jiki, ya yan uwa, ya dangi. Ka ji wata doguwar gaisuwa, malam mara birki.
Ba da lada.
Ba uwarka ba, ubanka ba, uwarka, kai ta doguwar tambayoyi. Biki ji ba, ya ake ciki ne, me yake faruwa ne ne? Ka ta jin tambayoyi marasa kan gado. To fa fa salamun fa kalamun, sai kuma ai zance. Wata shiga juna ƙarya. In akwai wani application nan na soyayya, ka ɗauko, dama akwai message 10,000 na ƙarya, kai ta tura mata. Wani ma aunawa zai kawai ta ce wallahi yana so na, kin ga irin test ɗin da yake turo min, ba shi ke turo miki ba, application ne yake kwafa yake turo miki. Ya wance kaza, ya in na turanci yake so akwai, in na larabci yake so akwai, in na Hausa yake so akwai, duk akwai su. Sai ta tura, ya hana yarinya bacci. Fa kalamun kenan. Fa mau'idun, sai alƙawari, ya ina za mu haɗu, ka kaji abu ya ɓaci, ko ka je ko ta zo, ko a yi mahaɗa. Sai a ce ok, akwai ni mai kifi, ko mu haɗu a gurin, ko a gurin kallo. Da sai a ce a haɗu a sinima, ko a haɗu a wani biki, ko mu haɗu a kasuwa, ko mu haɗu a supermarket, ko a wani mall, ko a yi wani joint dai da za a haɗu, ko a ce akwai wurin cin abincin nan, ko mu haɗu a restaurant ɗin nan, ko a hotel ɗin nan. Shi ne fa mau'idun. To fa liƙa'u, sai a haɗu. Ya haɗu, to ko mu shiga daga ciki. Wato in muka kamo wasu yaran suna mana irin, muna musu tambayoyi akan dalilin shigansu karuwanci, duk sai muka lissafa muga daga cikin wannan ne. A ina za mu haɗu? Shikenan. To wannan a ina za mu haɗu, shikenan. Na haɗa ce to ai ko nan da ɗari, ko a shiga daga ciki. Kaga abu ya ɓaci. Allah ya sauƙi. To shine ma malice saddu zari'a. Yanzu ka toshe wannan, duk ka hana waɗancan laifukan. Da an yi wannan dokar, to an rufe. To shine saddu zari'a. Akwai fatahu zari'a, akwai saddu zari'a. Toshe kafa da za a aikata laifi.